Bismillah malam.
نعم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiyarmu wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa fusakunmu a wannan masallaci na Masjid Tauba domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan wata ta Ramadana. Yau gashi muna rana ta 18, mun ga azumi ta 18 na wannan shekara 1446. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa dukkan azumin da muka gabatar ya sa karɓaɓɓe ne, kurakuran da muka yi kuma Allah ya mana gafara. Kamar yadda dai muke ɗaurawa a kan tafsiri da ainihin malam ya fara gabatar mana, wanda Allah ya kaddara tafiyarsa, wanda ba za mu gushe ba muna masa addu'an alheri, Allah ya dawo da shi lafiya, ya ƙara albarka wa zuriyarsa, ya kuma ba shi nasarar abin da ya je nema. Wanda muna ainihin wannan suratul Muzammil, wanda a karatunmu na jiya mun karanta faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wadhkur isma rabbika wa tabattal ilayhi tabtila. Kusan karatunmu jiya ya kare akan wannan aya, ta yadda muka tunasar da kanmu akan muna yawan ambatan Allah, kar mu yi wasa da ambatan Allah, wanda insha Allah da mu daura akan aya ta gaba. Alarama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا. واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا.
Na'am.
وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا.
Na'am.
إن لدينا أنكالا وجحيما.
Na'am, jazakumullahu khaira. Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa wa manzansa, yana ta magana ya fuskanto da shi kan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce masa, Rabbul mashriqi, Allah ɗin nan da daka dogara da daka yanku gaba ɗaya gare shi, shine ubangijin ainihin gabar, wal maghribi kuma shine ubangijin yamma. La ilaha illa huwa, babu wani abun bautawa da gaskiya bisa cancanta ce shi. Fattakhidhu wakila, ka riƙe Allah shine abun dogaro ka. Sai Allah ya ce masa, wasbir, ka yi haƙuri, ala ma yaquluna, akan abin da suke faɗa maka, wa hajirhum, ka ƙaurace musu, hajaran jamila, ƙauracewa mai kyau. Allah ya ce masa kuma, wazarni, ka banni, wal mukaththibina, ga waɗanda suke ƙaryatawa, ulil na'mati, ma'abuta ni'ima, wa mahilhum, kaɗan jinkirta musu, kalilan kaɗan, da aka game dai biyo gare shi gare su. Allah subhanahu wa ta'ala da ya ce wa manzansa, wal isma rabbika wa tabattal ilayhi tabtila, a komai za ka yi ka ambaci Allah, ka kira sunan Allah, kuma ka yanku ka ba da rayuwanka wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Wanda muka ce dai asalin tabattul dama shine al-inqiba, yankuwa, wanda wannan kuma ana nufin kamar yadda ainihin Mujahid ya ce akhlisul ibada lillahi subhanahu wa ta'ala. Wannan tabattul din ana nufin ka tsantsan bauta wa Allah, kai ikhlasi wa Allah, kuma komai naka ka yi shi wa Allah subhanahu wa ta'ala, kar ka yi abu don wani abu don duniya. To sai ya ce wata battal ilaihi tabatilan, sai Allah ya ci gaba da cewa rabbul mashriqi, rabbul mashriqi, Allah shine ubangijin ainihin yamma, gabar, wanda ainihin Abu Amr da Al-Hasan al-Basri da Abu Ishaq da wasu malamai na karanta sun zo karanta wannan aya, kamar yadda Hafsu ma akan karanta shi da rabbu, rabbul mashriqi, ubangijin ainihin al-mashriq, gabar. Sabo amma kuma idan ka koma wasu daga kuma makaranta irin su Warshu da sauran malamai, su sun zo karantawa ba rabbu suke cewa ba, suna karanta shi da rabbil mashriqi, ubangijin yamma, ubangijin gabar. Wanda idan sun ce rabbu, idan ka ɗauki ayan daga baya, Allah subhanahu wata'ala ya ce wadhkur isma rabbika, rabbika yana da ainihin kisra ne, ma'ana yana da jarra. Rabbika ɗin nan ya zamo cewa mudafun ilaihi, shi yasa ya zamo rabbi. To waɗanda suke karantawa da rabbul mashriqi, menene yasa ya dawo rufa'a wannan rabbu din? Sai suke kaddarawa ai magana din kaman ana ibtida'un ne, farawa ne, ana kaddara rabbu din khabar ne na mubtada da ya zama mahzuf. Ai Allah ɗin nan da ake magana ka yanku zuwa ga Allah, huwa rabbul mashriqi, ana kaddarawa akwai mene huwa, wanda shine khabar na mubtada din. Amma sauran waɗanda suke ainihin karantawa da rabbi, ma'ana shi ya zama Allah subhanahu wata'ala sifa ne da wadhkur isma rabbika, ka ambaci sunan Ubangijinka. Wanda ya karanta da rabbil mashriqi ya zamo cewa ai rabbika ɗin nan sifansa shine rabbil mashriqi, Allah shine ubangijin, a ya zamo na'at kenan. Kuma na'at koyaushe yana zamowa tabi'un liman utihi, yana bin wanda ake sifantawa, wanda rabbika daga sifan gare shi shine rabbil mashriqi, ko ya dawo badal. Idan ya zamo shi ma badal tabi'un ne, yana bin wasalin da rabbi ya ɗauka, shi yasa suke karanta shi da rabbil mashriqi. Kowanne kira'a ka ɗauka kai ya halatta, an ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To Allah ɗin nan da aka ce ka koma ka ba da rayuwarka gare shi shine rabbil mashriq, ubangijin ainihin gabar, ubangijin gabar. Kaga wannan idan an ce gabar wani lokaci, to yamma fa, rabbul mashriqi wal maghribi, kuma Allah shine ubangijin yamma. To wani lokaci idan an kawo guda ɗaya, to Allah rabbul mashriqi wal maghribi shine ubangijin gabar da ubangijin yamma, wanda rabbu kuma shine wanda ya zamo wanda ya sifanci da sifa ta almulku. Wanda aka ce masa rabbu shine wanda ya mallaki abu, bayan ya mallaki abu kuma yana da tadbir, shi yake juya al'amura, kuma yake da alkhalqu. Duk wanda Allah subhanahu wata'ala ya tara sifofi guda uku, wanda shi yasa ya zama rabbu, wanda Allah shine wanda ya halicci gabar, shi ya halicci yamma, kuma shi ya mallaki gabar da yamma, kuma shi yake juya lamarin gabar da yamma. Wai idan baka gane waye Allah ɗin ba, to Allah shine rabbul mashriqi, ubangijin gabar. Ranan nan da take fitowa Allah shine ya halicce ta, take fitowa ta gabar. To an kawo sassa guda biyu, an kawo gabar, an kawo yamma. To shin Allah ba rabbu na ainihin junub ba ne da shimal?
Allah ba shi ne ubangijin arewa da kudu ba? Laraba wani lokaci akan kawo guda ɗaya, idan an ce gabar sai ya ɗauki ɗaya gefen ma, in an ce yamma sai ya zamo ya haɗa da kishiyarsa. Duk da so da yawan an ce a rabbul mashriqaini, ubangijin gabar guda biyu. Kaga yanzu mashriqaini da aka kawo shi gabar guda biyu, ana nufin mene? Yamma da gabar da yamma. To amma da aka kawo rabbul mashriqi kawai, mashriqi gabar, wal maghribi da yamma, to wannan kuma sai ka ɗauka gabar ɗin da kudu, ka ɗauki gabar sai ka haɗa shi da kudu, ka ɗauki arewa sai ka haɗa shi da a yamma, sai ka haɗa shi da arewa. Allah shi ubangijin dukkan wannan sassa, wanda sassa ma da kake gani Allah subhanahu wata'ala shi ya halicce su. Allah subhanahu wata'ala ya ce shi ne rabbul mashriqi, ubangijin gabar, wal maghribi kuma shine ubangijin yamma. La ilaha illa huwa, Allah babu wani abun bauta da gaskiya ko bisa cancanta sai shi. Wanda in ka ɗauki kalmar la ilaha, babu wani abun bauta, kenan sama ka tsaya akan wannan kalmar ka ce la ilaha, a hakikaninsa ba wani abun bauta illa huwa sai shi. Idan ka tsaya ka fassara shi da haka, ka ce la ilaha, babu wani abun bauta illa huwa sai shi Allah, sai ka ga kuma ga shi ga ana bauta ma alloli da yawa. Wasu suna bautawa wa rana, wasu suna bautawa wata, a sai akwai wasu abun da ake bauta musu kenan. Amma ga shi aya da ka ga sau da yawa ana la ilaha illallah, ba abun bautawa sai Allah. In ka tsaya ka ce la ilaha illallah ko la ilaha illa huwa, ka ce ba wani abun bauta sai Allah, to wannan fassara da kai wani zai kalubalance ka da ka ce kawai la ilaha, ba abun bauta illallah sai Allah, bayan ga ana bautawa abun bauta da yawa. Wanda ga Larabawa nan sun zo lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kira musu kalmar la ilaha, sai suke cewa aj'ala al-alihata ilahan wahida, yanzu zai sanya duk abubuwan bautan nan ya koma guda ɗaya. Kenan sun fahimci cewa faɗin da yake cewa la ilaha illa huwa ɗin nan akwai wani abun da ba ambata ba, wanda a larabci akwai abun da akan shafe ko ba a faɗe shi ba, mutum yakan hararo shi. Wa harbu ma yu'lamu ja'izu, kamar yadda ainihin Ibn Malik ya faɗa, abin da in an san shi akan iya shafe shi. In ka furta maganarka sai baka ambace shi ba, to me sauraron ka ya fahimci akwai wannan abu. Saboda yanzu ka ce la ilaha, ba wani abun bauta illa huwa sai shi, akwai wasu abun bauta din, akwai abun da aka shafe wanda kai kanka da ka faɗe shi, da ka fahimci me ake nufi. Shine ake ce la ilaha bi haqqin, babu wani wanda da a bauta masa bisa ya cancanta illallah, Allah ne in da a bauta masa ya cancanci a bauta masa. Yanzu wanda yake bauta ma rana, shin rana yana halitta ko yana kare amfani ko jawo amfani wa kansa? Baya yi. Wanda suke bauta wa Annabi Isa, Annabi Isa shi kansa mene baya jawo amfani ko ya tsara amfani a kansa, shi ma kansa an halicce shi ne, kaga bai zamo ya cancanta ba. Yanzu wanda ya zo yake bauta ma gunki da shi ya sassaƙe ta da kansa sai yake bauta masa, to wannan kaga su ɗin kansu ba ji suke yi ba, ba gani suke yi ba, kaga kenan ba su zama abun bauta ba bisa cancanta. Shi ya saka Allah subhanahu wata'ala yake nuna cewa a sai dukkan abun bautan ba su cancanta ba. Shi yasa an zo kalmar la ilaha illallah ake kaddara cewa ba abun bautawa bi haƙƙin bisa ya cancanta a bauta masa sai Allah.
Domin Allah bayi da farko, bayi da ƙarshe, kuma shi yake halittan kowa. Gabar da yamma nan shi ya yi su, kowa shi ya samar da shi bisa babu, kuma yake azurta mutane da abin da za su ci da abin da za su sha. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha. Kowa arzikinsa yana nema a gurin Allah. Kaga kenan kowa ya tashi in neman lafiya yake, yakan kira Allah. Kaga kenan ko arne yanzu wanda bai yadda akwai Allah ba, saboda fitra nasa a halittarsa Allah ya halitta su, dole yadda akwai Allah. Sai kaga idan damuwa ya dame shi, sai kaga ya koma mene? Kiran Allah. Yanzu wanda suke cewa ‘yan nature ba Allah, amma da ka ji wani abu in ya sa ka ji suna, "Oh God, ya aka yi to kike yadda da wani Allah?" Bayan a halittar ɗan adam Allah ya sa masa wannan fitra ɗin. To Allah subhanahu wata'ala a cikin suratul hajji ya yi isharar dama kalman da aka shafe ɗin, zalika bi anna Allah huwa al-haqq wa anna ma yad'una min dunihi huwa al-batil. Lallai Allah da wannan abu da ake faɗa muku, saboda Allah huwa al-haqq, shine gaskiya, shine wanda ya cancanta abota masa bisa ya dace da abota masa. Ya baka lafiya, ya baka arziki. Wa idza maridtu fa huwa yashfin. In baka da lafiya, banda lafiya, wa zan kira? Allah. Kaga kenan a sai duk wani abun bauta bai cancanta a kira shi abota masa ba sai Allah. Shine Allah yake nuna masa wannan kalma dama kamar yadda muka faɗa a baya, da ainihin al-Imam Kushairi yake cewa ita wannan inna sanulqi alayka qawlan thaqila ɗin nan, ya ce ita ce la ilaha illallah. Tana da nauyi a gurin mizani, tana da nauyi a gurin kafirai. Shi yasa idan ka ji an kira musu la ilaha illallah, sai ka ji menene? Yastakbirun, suna girman kai, har ma su aj'ala al-alihata ilahan wahida, a ce abun bauta ɗaya ne. Sai in su Larabawa ba su yarda da wannan ba. To wannan sura tana magana ne akan tauhidi. Annabi an ce ya tashi ya bar bacci, ya yi shiri, ya je ya yi da'awa. Shine Allah yake ce masa, to in da ka yi da'awanka, farko ka tsaya tsayin daka wajen bin Allah. Bayan ka bi Allah subhanahu wata'ala, kana yawan ambatansa, to ka sani cewa Allah ɗin nan fa shine rabbul mashriqi. Duk inda da ka je a duniya, Allah shine ubangijin gurin. Wal maghribi, kuma shine ubangijin yamma. Duk inda da ka je, Allah subhanahu wata'ala shi yayi shi. La ilaha illa huwa, kuma Allah ɗin nan ba abun bautawa da gaskiya bisa cancanta. Shi yasa mutum idan ya zo yake da kaga wasu suna cewa, in sun zo suna fassara la ilaha illallah, sai ana cewa la khaliqa. Wai la ilaha shine mene? La khaliqa, ba mai halitta, illallah, sai Allah. In ka fassara cewa la ilaha illallah, wai ma'ananta shine ba mai halitta sai Allah, wannan ba fassarar la ilaha illallah ba. Ma'ana la ma'buda bi haqqin, ba abun bauta bisa ya cancanta abauta masa, illa huwa, sai Allah. Kuma duk inda da ka yi sama da ƙasa da ka shiga, sai ka ga buƙatuwanka zuwa ga Allah subhanahu wataala. Domin Allah shine mene? Allahu samad, wanda kowa yana nufinsa da buƙata. Idan ka tashi neman buƙata ka roki Allah, zai baka. To sai Allah yake ce ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, fattakhidhu wakila, ka riki Allah shine abun dogaranka. Fattakhidhu wakila, ka roki Allah shine abun dogaranka. Kar ka dogara ga kowa. Lokacin da kake neman wani abu, ka nema a gurin Allah. In kana neman kariya, ka nema a gurin Allah. Kar ka yadda ka yi kamar yadda wasu suke yi ɗin nan, suna tunawa da Allah ne kawai lokacin da suke tsanani. Fa idza rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu din, falamma najahum ila al-bawri idza hum yushrikun. Kar ka zamo irin waɗannan. In sun hau jirgi, suka ga jirgi tana kantar da su, za ta yadda su jirgin ruwa, sai kaga suna kiran Allah, suna dogaro ga Allah, tsantsan dogaro ga Allah.
Amma idan Allah ya tsiranto su sai kaga suna shirka. Yanzu da kaga wasu in ya shiga mota ana an ga wani hatsari, direba ya yi ƙoƙarin ana ta Allah Allah Allah, da ana shigewa sai ka ji an ce kai, direban nan Ya san halinsa.
Ya san halinsa.
Maimakon abu da wa Allah sai ka ga idan yushrikun, suna shirka wa Allah. Yanzu wani da ka ga ya zo shi zai faɗi yana kiran wani sunan wasu aljanu ko yana kiran wani abun nan wasu shehunai. Kaga in yayi haka wani fa zai faɗi zai kira sunan wani Allah, kaga yayi shirka wa Allah. Shi yasa da aka ga wasu malaman tauhidi da yawa in suna magana ya suna ce kai suna mamakin mutum da suke yin shirka a wannan zamanin. Mutum da ya faɗi da ya shiga tsanani sai yana kiran Allah, amma a wannan lokacin sai ka ga mutum ya faɗi yana Shehu. Yanzu da aka ga wani yana yadda ake yan hakika, kaga yana gausu gausu, ya shiga damuwa yana gausu, ba Allah yake kira ba. Shi yasa ake ce suke cewa wa'ancan kafuran dama sun fi sauƙi akan ma kafuran yanzu. Mutum da ya shiga bala'i yana kiran Allah, amma yanzu kuma wani yana kiran mene? Wani da zai taimaka masa. Allah kadai shi mutum da ya kira lokacin da ya shiga wani bala'i sai Allah ya yi masa. Allah subhanahu wataala yake cewa manzansa fattakhidhu wakila, ka riƙe Allah shine abun dogaronka. Shi yasa Allah yake ce masa wa tawakkal ala alhayy alladhi la yamut, ka dogara ga rayayyen nan da baya mutuwa. Duk wanda kake ga wai zai baka kariya ba zai taba baka kariya cikakke kamar yadda Allah subhanahu wata'ala zai baka kariya ba. Kaga shi yasa ya kwadaitar da shi wal isma rabbika, ba ka ambaci sunan Ubangijinka lokacin da kuma ainihin kake ambatan Allah ka kuma riƙe sababi, to ka dogara ga Allah, Allah zai baka kariya. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Duk wanda ya dogara ga Allah to Allah ya isar masa. Daka amma shi dogaro ga Allah subhanahu wata'ala yana maka ishara ne komai za ka yi ka ɗauka Allah ne zai baka kariya. Amma kuma dogaro ga Allah baya hana mene? Al'akhdhu bil asbab, ka riki sababi. Idan da ka dogara ga Allah to ka riki sababin da shari'a ta sanya akan sababin da zai zama taimaka maka cewa ka dogara ga Allah. Yanzu wa ala Allah falyatawakkalul mu'minun, duk wani mu'mini ya dogara ga Allah, amma dogaro ga Allah yana buƙatar rikan sababi. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam duk da cewa Allah subhanahu wata'ala ya ce masa fattakhidhu wakila, ka riƙi Allah shine abun dogaronka, amma yana rikan sababi. Yanzu wani a babin ainihin dogaro ga Allah ya kaga yayi sakaci, ya sake layin koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu wani sai ya zauna a gida ya ce ya dogara ga Allah, arziki za ta zo masa. Ana yin haka? Sai ka ga mutum ba zai zauna a gida ya ce arziki ya zo masa ba. Dole sai ka je ka riƙi ɗan sababi. Idan ka riƙi sababi, abin da za ka sa a ce komai da ka ɗauka, Allah ya baka ɗan sana'a ƙarama, to ka jiki wannan cewa Allah mai azurtawa ta wannan abin da na kama Allah ya azurta ni da shi. Idan ka riƙi wannan, ka yi imani Allah zai iya azurta ka da wannan, kuma ka dogara ga Allah, to Allah subhanahu wata'ala sai ya azurta ka ta hanyar wannan. Shi dogaro ga Allah baya kore rikan sababi, kamar yadda hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna nuna mana haka. Hadisi ya tabbata cikin Abu Dawud, hadisin Umar bin Khattab ko hadisin Anas farko. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana wani ya zo da raƙumansa, da ya zo da raƙumansa sai ya zamo yake cewa manzon Allah, shin dan dogara ga Allah ne in sake ta ne in dogara ga Allah, ko kuma a aqiluha thumma atawakkalu ala Allah? Dan sake ta ne sai in dogara ga Allah ba sai na daure ta ba, ko kuma in daure ta sai in dogara ga Allah? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa i'qilha thumma tatawakkal, ka daure ta sai ka dogara ga Allah. Kaga dogaro ga Allah yana ce maka ka ɗauki sababi. Ta yadda yanzu ka zo da mashin ɗinka Ka ce ko Allah zai kare mun mashin ɗina, ba dan kulle ta ba. Kaga wannan ya zama sakaci, ba dogaro ga Allah ba ne. Me ake yi wajen ka yi ƙoƙarinka da ka ce ka tsara naka? Sai ka kulle ta, sai ka sa a ranka cewa ka dogara ga Allah, Allah zai kare mu. To wannan shine ka dogara ga Allah. Kaga wannan ya nuna a sai dole wajen dogaro ga Allah sai ka riƙi sababi. Shi yasa Umar ma yake cewa kar wani ku ya zauna a cikin gida yana cewa Allah, Allahumma rzuqni, Allahumma rzuqni. Ka zauna kawai a gida kana ci Allah ka azurta ni. Fa inna samaa la tumtiru dhahaban wala fidda. Sama ba ta yin ruwan mene zinare da azurfa. Amma ka ɗan kama sababi sai ka ce Allah, ta wannan sana'a da na kama, Allah ka azurta ni. To ka dogara ga Allah, ka riƙe sababi kenan. Shi yasa hadisin Umar ɗin shi ma da ya zo cikin Abu Dawud, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa law annakum tawakkaluna ala Allah haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yurzaqu at-tayr taghdu khimasan wa taruhu bitanan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inda za ku dogara ga Allah, hakikanin dogaro ga Allah, to Allah zai azurta ku kamar yadda yake azurta tsuntsu. To in ka kalli hadisi din ya ce ka kalli tsuntsu yadda za ta waye gari cikin ta ba komai, amma ta kai yammacin cikin ta mene a ciki. Shin tsuntsun nan ka kalla, tsuntsaye shin suna kwanciya ne a cikin gidansu? Allah ya yi ta kawo musu abinci, ya yi ta kawo musu har gida? Ina, sun riƙi sababi. Kaga tsuntsu ya yi imani cewa Allah subhanahu wata'ala shi yake bayarwa, shi yake hana, sai kaga ya fita ya yi sama. Sama ɗin nan da yi, yanzu da ka yi tsammanin cewa a sama da a samu wasu ƙwarin da tsuntsaye za su ci. Ya yi imani in ya fita Allah zai bashi, ya riki wannan sababi na fita ɗin nan. To ta wannan sababi in ka to sai ka sa Allah subhanahu wata'ala zai taimake ka a kan wannan, zai baka abin da zaka ci. Kaga wannan shine ainihin fattakhidhu wakila, ka riƙi Allah shine wakilinka, shine mai baka kariya, shine abun dogaronka. Komai za ka yi bayan ka riƙi ɗan sababi sai ya zamo cewa ka sa Allah ne zai ma. Shi yasa Allah yake cewa manzansa fa iza azamta fatawakkal ala Allah. In kai niyan abu ka ɗauki azama bayan ka yi shawari, to ka dogara ga Allah. Kaga sai ka riki sababi. Idan ka riki sababi to kuma Allah sai kai imani ta wannan rukun sababi ɗin nan Allah zai taimake ni, Allah zai bani kariya. To kuma in kai yarda da haka to Allah subhanahu wataala sai ya taimake ka. Dan haka wannan aya tana cewa manzansa da kuma al'ummansa, ainihin Allah ɗin nan shine rabbul mashriqi wal maghribi la ilaha illa hu fattakhidhu wakila. Allah yake cewa ka riƙe Allah shine abun dogaranka. Sai Allah ya ci gaba da cewa wasbir, kai haƙuri ala ma yaquluna, akan abun da suke faɗa, wahjurhum, ka kaurace musu, hajaran jamila, kauracewa mai kyau. Nan Allah subhanahu wataala ya ce wasbir, kai haƙuri, yana cewa manzansa kai haƙuri ala ma yaquluna, akan abun da suke faɗa. Me suke faɗa? Wasbir ala ma yaqul, nan kaga ya dunkula me suke faɗa, kamar yadda ainihin muka faɗa a farkon sura ɗin cewa yana daga cikin sababin saukan wannan sura lokacin ainihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su Qurayshawa kafirai sun zauna suna cewa a ƙirƙiri wani abun da ku yi tunani ku faɗo abun da zai sa mene mutane su guje wa Muhammadu, su guje masa, kar su karɓe shi. Sai ka ga wasu suna tunanin ko boka ne, wasu su ce ko ainihin mahaukaci ne, wasu su ce mai sihiri ne. Wayannan maganganu ɗin da suke faɗa da ma wasunsu, sai Allah yake ce masa annabi lokacin ransa ya ɓaci har ya lulluɓu, sai ya zama Allah ya ce masa wasfi, kai haƙuri ala ma yaquluna, akan abin da suke faɗa. Wanda idan ka ɗauka maganganun da suke faɗa wa manzon Allah Sallallahu alaihi wasallam, Qur'ani ya kawo irin abubuwan da suke faɗa masa wanda Allah yake kwaɗaitar da shi yayi haƙuri. In da ka yi da'awa, da ka yi kira zuwa ga hanyar gaskiya, to dole ka zama kana haƙuri akan abin da za ka ji. Duk abin da za ka ji akan kiran hanyar Allah, to ka riƙa yin haƙuri. Daga cikin maganganun da ya fi shahara a gurinsu, tunda su la ilaha illallah ɗin nan ta dame su, ba sa ƙaunanta, a ce duk a ja'ala al'ada ta ilahan wahida, kai inna hada la shay'un ujab, wannan abun mamaki ne. Ya dubi duk alloli da muke da su ɗin nan, tunda Larabawa sun shahara da bautan gumaka daban-daban, sai annabi wai ya zo ya ce duka Allah guda ɗaya za a bauta. Suka ce inna hada la shay'un ujab, abun mamaki ne wannan. To daga nan ne suka fara tunani, har ma su wan qalaqal mala'u minhum, wasu jama'a a cikin su suka tafi suka ce alimshu, ku tafi ku gurin Muhammadu, wasbiru ala alihati, ku yi haƙuri, kar kuma ku damu da irin abin da yake aibantawa na iyayenku, ku yi haƙuri akan abin bautan. Suka ce inna hada la shay'un mene yurad, akwai wani manufa da ake so akan iyayen gidanku, iya akan abin bautan kuɗin nan. Suka ce ma sami ina bi hada fil millatil akhirah, a addinin ƙarshe ma ba mu ji ana zagin iyayenmu ba. Suka ce ina la illa ikhtilaqa, wannan kira ne kawai Muhammad ya zo da shi. To wanda yana daga cikin kaga abin da suke faɗa, suna ce annabi ya kirkiro ne. Daga nan sai suka fara tunanin da yana da hankali, suka ce kai wannan mahaukaci ne. Wa in yakadu alladhina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu la majnun. Sai kawai sai aka fara aka kirkiro kalmar hauka, tunda abun a ce duniyar Larabawa gaba ɗaya sun yadda da wannan gumakan, yau ga wani ya zo yana aibanta su, sai suka ce kai wannan mahaukaci ne. Shi yasa kallon da suke masa, suna kusa su yi masa irin kallo da zai sa mene ya shafi manzan Allah ko kambun baka ma ya kama shi. Wa yaquluna, sai kaji suna cewa innahu shi Muhammadun la majnun, mahaukaci ne. Shine Allah ya ce wasbir ala ma yaqulu, kaga ya fassara me suke faɗa, wa yaquluna innahu la majnun. Shi yasa wata rana kamar da ya zo a Sahih Muslim, ainihin manzon hadisi Abdullahi dan Abbas, lokacin da ainihin Bimab ya zo Makka, da ya zo Makka ɗin nan sai ya ga wasu, ya fasami a sufaha Quraish, ya ji wasu daga cikin wawawan Qurayshawa suna cewa Muhammad majnun majnun, hauka ya shafi Muhammadu, ga irin abin da yake faɗa. To shi Bimab lokacin da ya zo an ne shi ma sai yake cewa wa dai nuna mun Muhammad domin arki min hadhihi rih, ya ce ina yin ruqiya na maganin aljanu, ina yin ruqiyan maganin, wa dai nuna mun Muhammadu? Sai yake cewa la'alla Allah, mai yiwa Allah an yushfiyahu ala yadi, a hannuna kila Allah ya bashi lafiya. Yana ta neman Muhammad, aka nuna masa Muhammad ya zo, sai yake ce masa na ji mutane suna ta ce hauka ya shafe ka, ni kuma gashi ina maganin wannan maganin aljanu, ina yin ruqiya, shine na zo maka neman ruqiya ko za ka warke ta hannuna. Da ya zo ya samu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗa haka, annabi ko da ya gama sauraron sa sai ko ya ce innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Da ya gama wannan khutbatul haja, mutumin nan Bimab hankalin ya ce kai a'idha, a'id alayya kalimatika, kai Muhammadu ka maimaita mun wannan kalmomin kan nan. Annabi ya faɗa sau uku, ya ce kai wallahi laqad sami'tu qawla al-kahana was-sahara, na ji was-shu'ara, na ji maganan mawaka, na ji na bokaye, na ji na ainihin masu sihiri, wannan maganan kan bai kama da nasu ba. Yace wallahi laqad balagna na'usal bahr, wannan maganan ka ƙarfinsu da tasirinsu sun kai can zurfin kogi.
Nan take sai ya ce ba na hannunka musulunta. Shikenan nan ya musulunta. Sai annabi ya ce to kai ma mutanenka, kai mubaya wa mutanenka. Ya ce mutane na ma sun muda na ɗauka musu mubaya dan je su musulunta. Nan take Dimad ya musulunta. Kaga ya ji abin da ya kai shi, abin da ya kai shi ya yi magani wa annabi Muhammad ya warke saboda hauka. Wannan kalman da suke jefansa mahaukaci ne, mahaukaci ne, ta yi tasiri ko ina. To wannan annabi ya masa zafi, yakan ji zafi a irin wannan a ce masa mahaukaci, yana ga gashi cikin hankalinsa a ce masa mahaukaci. Shine Allah subhanahu wataala yake ce masa fasbir ala ma yaquluna wa hajirhum, ka kaurace musu hajaran jamila. Kaga kalman hauka ita ce na farko da aka fara jefansa. To amma da suka ga kai bai yi kama da hauka ba, sai aka nemo kuma wata kalma da ya kamata, wata kalma ne ya kamata abin nan a jefe shi da shi. Sai wata rana sun zo suna tattauna, akwai Walid ibn al-Mughira. Wannan Walid din da aka zo ana ce masa, suka ce Muhammadu mahaukaci ne, ce kai maganarsa bai kama da mahaukata ba. Suka ce mawaki ne, ce maganarsa bai kama da na mawaka ba. Boka ne, ya ce ina bai kama da na boka ba. Wanda ana ji da Walid, ana ganin manya-manya ne a cikin Qurayshawa, sai suka fara komawa gefen ka shi ma fa Walid fa kamar ya maganar ya zama sabi'iyu ne, kamar maganar Muhammadu ya fara tasiri a kansa. Da aka zo ana tattaunawa da su Abu Jahal, ake cewa fa ga abin da wannan yake faɗa, ake faɗa ga abin da Walidu fa yanzu ya fara kirkira, duk abin da muka faɗa game da Muhammadu ya ce ba haka ba. To shine sai Abu Jahil ya je ya same shi, yake ce masa to fa ga abin da mutane suke faɗa, gara ka fito ka zo ka faɗi wani abu in Qur'ani din, in Muhammadu ba mahaukaci ba ne, ba boka ba ne, ba kaza ba, duk ka kore, to me shi ka zo ka faɗi wata kalma a idan mutane domin ya zamo mene sun yadda cewa kai baka koma kai ma ka yi tasiri da maganganunsa ba. To a nan ne fa Walidu ya tsaya ya yi tunani, ya yi zurfin tunani, ya tsaya ya gama iya tunaninsa. A nan ne sai ya kirkiro musu wata kalma kuma. Allah sai da ya faɗa, kafin ya iya faɗan kalma ɗin sai da ya bi wasu matakaiya. Innahu fakkara wa qaddara thumma faqutila kayfa qaddara. Innahu fakkara wa qaddara faqutila kayfa qaddara thumma qutila kayfa qaddara thumma nazara thumma abasa wa basara thumma adbara wastakbara. Kaga kafin ya faɗi kalma ɗin ba wannan matakaiya ɗin, Allah ya ce innahu fakkara, ya yi tunani, ya yi zurfin tunani, wa kaddara, ya kaddara wani magana ne ya kamata ya faɗa game da Muhammadu ko Qur'ani. Allah ya ce fa qutila, an tsine masa, Allah ya tsine masa yadda ya tsaya ya tunani ya kaddara, an kuma tsine ma Walid. Thumma qutila kayfa qaddara thumma nazara, yayi nazari, yayi nazari, yana ta tunanin me zai sokin manzon Allah da shi. Thumma abasa, kafin ya faɗa sai da ya murtuke fuska, ya ci magani, wa basara, ya murtuke, ya daɗa murtuke fuska, bai iya ya irin cin magani, ya ɓata rai sosai. Thumma abasa wa basara thumma adbara, sai ya juya baya, wastakbara, ya girman kai duk da maganganun Muhammadu da ya ji din ya san gaskiya ne. Fa qala, sai ya ce Qur'ani ba in hadha illa sihrun yu'thar. Ai Qur'ani ba komai ba ne, mene sihiri ne kawai da aka hakaito shi. Yace ba ku gani ne yanda ya zo yanzu sihiri, kun san me sihiri idan ya zo dai ma sihiri kaga ya raba tsakaninka da masoyinka. Me sihiri idan ya zo sai kaga ya juya ma tunaninka, sai yake nuna musu ba ku gani ba ne. Duk yanda za ka ga mutum da 'ya'yansa in ya zo ya samu Muhammadu ya ɗan masa magana, sai su ci a ya masa sihiri. To a nan ne sai aka kama, sai ne suka koma cewa menene Muhammadu sahirun ne, sahirun ne. To wannan magana yana masa zafi. Allah ya ce wasbir ala ma yaqulu, kai haƙuri akan wannan magana da suke faɗa din na cewa ainihin kai mai sihiri ne. Allah yake ce masa yana rarrashin sa, ma yuqalu laka illa ma qad qila lirrusul min qablik. Duk abun da za a faɗa ma ba za a faɗa ma ba sai abun da aka faɗa wa annabawan da suka zo gabaninka. Shi yasa Allah yake cewa walaqad na'lam annahu la yahzunuka alladhi yaqulun fa innahum la yukadzibunaka walakinna adh-dhalimina bi ayati llahi yajhadun. Kaga Allah ya ce walaqad na'lam, haqiqa mun sani, annahu la yahzunuka alladhi yaqulun, abin da suke faɗa ma a ce maganar gaskiyar da suka zo da ka zo da shi bayan da sun san gaskiyar ka dai na ɓata ma rai. La yahzunuka alladhi yaqul fa innahum la yukadzibunaka, ba kai suke karyata ba walakin adh-dhalimina bi ayati llahi yajhadun. Su wannan azalimai suna musun ayoyin Allah ne. Kaga wannan Allah yana daga bashi haƙuri kar ya damu da karyata shi da suke yi. Shi yasa kaga kalmar yanzu sahir kuma sai ta yi ƙarfi bayan da majnun an ga yanzu kai wannan kalma ce ba za ta yi aiki ba, sai aka koma ana ce masa sahir. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ma bayan sahir kuma suka fara cewa kai da suka ga sihirin ba ta yi ba ana cewa kahin, boka ne, da kahin din bai yi ba ma kazzab. Allah subhanahu wata'ala ya ce sad wal qur'an dhikr walil ladina kafaru bi izzatin wa shiqaq kam ahlakna min qabl min qarn fanadaw wala tahina manas wa ajibu an ja'ahum munzirun minhum wa qala al kafiruna hadha sahirun kadhabun. Subhanallah, wai Muhammad ake faɗa masa haka. Kafirai sai suke cewa hada shi annabi Muhammad sahiru mai sihiri ne, kazzabu mai yawan ƙarya. Kaga wannan Allah yake ta ce masa duk wayannan maganganu da suke faɗa ɗin nan kayi haƙuri a kansu. Shi yasa Allah yake in ya an faɗa ya ba shi kariya. Wa ma huwa bi qawli sha'ir wa ma huwa bi qawli kahin, ba maganan boka ba ne, ba maganan ainihin mai tanzilun min rabbil alamin ne. Qur'ani an sauko shi daga ubangijin talikai, wanda alqur'ani ya kawo mana abubuwa daban-daban da suke faɗawa game da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai Allah yake ce masa duka yayi haƙuri ɗin nan, innahum kanu idza qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun wa yaquluna inna latariku alihatina lisha'irin majnun. Kaga sun kira shi da sha'ir. Wai Qur'anin ma ya suka ce yanzu da mu bar abun nan abun bautan mu saboda wani sha'ir, wani mawaki majnun kuma mahaukaci. Ka Allah subhanahu wata'ala ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta. Duka wannan ba a gaban su ne ake yin haka. To sai suka kuma bayan duk abin da suke wasu alama ya kuma din sun ga wannan din duk ta ƙi yin nasara, sai suka fara neman aya kuma cewa ya kawo musu wata mu'jiza idan suna so ya yi su yi imani, yana so su yi imani, tunda Allah ya nusar da shi ya ce ya yi haƙuri akan abin da suke faɗa ɗin, kuma yana kan yin haƙuri ɗin. Sai ya zamo sai suna fara batun kura kuma sai suka ce masa menene yanzu kawai abin da za a yi in kana so mu yi imani, wata ta ga ta tsage mu ga, tunda wannan abu sun san ka ba su taɓa gani ba kuma ba da iya ba, sai suka nemi a sa ya sa wata ta tsage. Shikenan annabi sallallahu alaihi wasallam ya roki Allah, kawai sai ga rana wata mene ta tsage, kuma duk sun gani. Me ya rage musu? Sai imani. Sai suka ƙi yin imani, sai suka ci gaba da maganar su na da kuma. Allah subhanahu wataala ya ce iqtarabat as-sa'atu wa inshaqqa al-qamar wa in yaraw ayatan yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir. In sun ga wata aya ya su ce wai sihiri ne wannan fa mai ƙarfi, wanda ta kamar yadda Annabi Musa ne ma da ya zo da Fir'auna ya zo ya ga sai abun nan menene aikin Annabi Musa da ya zo an ci nasara akan duk masu sihirinsa, sai yake cewa kai innahu lakabirukum alladhi 'allamakum as-sihr. Ai Musa shine babban ku da ya koya muku sihiri, ya riƙe babban sihirin ku Ya ba ku kanana. To kaga duk abin da aka yi faɗa wa annabawa, to an faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da wannan bai musu ba, da Allah yana wasbir ala ma yaqulun. A duk abin da za su faɗa ma ka yi haƙuri, kar ka yi faɗa, kar ka yi faɗa. Me abun faɗa baya faɗa. Shikenan sai suka zo suna kawo abun kure, suna kawo abun kure. Wata rana suka taru, duk wani manyan Ƙuraishawa sai da suka taru. Bayan sun taru kaf ɗinsu, sai suka ce to yanzu kawai ya kamata mu zo mu kira Muhammadu ya zo nan mu zauna mu yi ƙure ko mu bijiro masa da abubuwa domin ya bar abin da yake yi. Idan ya yi haka za mu ƙure shi ta yadda kaga an huta da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune, aka ce ai ga sunan sun taru suna neman. Ya zo da hanzari, ya zo da hanzari, da ya zo gurin su ɗin nan sai suka fara ce masa to yanzu kaga kai faɗanmu ne, ka yi abin da babu wani ɗa ya taɓa yi ma iyayensa, ka zagi iyayenmu, ka raba kanmu, ka yi kaza kaza. In kana son dukiya ne ka faɗa mu baka domin ka fi mu kowa dukiya. Idan kuma kana son mata ne sai mu baka mata mu aurar maka. In mulki kake so mu baka mulki, ka bar wannan abin da kake yi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce duk wannan ba mu buƙata, ni abin da nake ina kira ne zuwa ga Allah. In kun karɓi abin da na zo muku da shi shikenan, in ba ku karɓa ba zan yi haƙuri in ci gaba. Suka ga wannan ba a yi nasara ba, sai suka sake bijiro da wani abubuwa daban-daban, wanda a ƙarshe sai suka ci da suka ce to yanzu kaga yanda Makka take, yanzu muna cikin kunci, muna da ƙarancin ruwa, ba mu da idanun ruwa, ba mu da kaza. To in har gaskiya ne Ubangijinka yana son ka, to yanzu a yalwata mana arziki, a ba mu idan ruwa ta ko'ina, mu samu wannan arziki daban-daban a cikin garinmu. Sai yake cewa wannan Allah ne kaɗai zai yi mu, amma ni nawa isar muku ni bashirin ne wala zai me gargaɗi ne da kuma bushara. In kun bi Allah akan haka alhamdulillah, in kuma ba kun ba ne kuma dan ya kuri in ci gaba da kira zuwa ga Allah. Kaga wasbir ala ma yaqulun. To a nan ne suka bijiro masa da wasu abubuwa guda bakwai, Allah ya hakaito mana su a cikin suratul Isra'i. Wa qalu, suka ce lan nu'mina laka, kai Muhammad ba za mu taba imani da kai ba hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'an, sai ka keta mana idanun ruwa a cikin menene gari, min hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a. Wanda ya san maka da guri ne da ya zamo sahara, ko ba wadatar ruwa, ruwa babu shi, babu idanun ruwa, babu abun nan. Kafin Zamzam mutane da yawa suna kauracewa gurin. Kaga ɗaya, kaga wannan kura kenan da suka ce muna nema. Aw takuna laka jannatun min nakhilin wa inabin fatufajjira al-anhara khilalaha tafjira. Ko kuma kai tun da yanzu gashi muna ganin ka ana fama da kai, kai ma kana fama da talauci, ya zamo kana da mene jannatu, kana da wata gona min nakhilin na dabinai wa inabin da kuma inabobi a ciki. Har yanzu kuma a cikin gonan kuma muna so wa tufajjiral anhara khilalaha tafjira, a ce kaga kamar yadda idan a ga hanyar ruwa daban-daban, hanyar ruwa daban-daban, anhar ba guda ɗaya ba, ta yadda suke shiga a cikin makaɗin muke so. Kaga yanzu wannan in an ce ma ka yi da ka iya, a ce gurin da fako ne ka je sahara ka idan ruwa daban-daban yana shiga gonanka, ga inabi kuma yana tashi kana ciki walwala a ciki. Kaga suka kawo wannan da biyu. Aw tuskida samaa, sai suka ce ko ka yanko sama kama za'amta alaina kisafan, ka yanko wani ɓangaren sama to mana ya zubo mana, ya zamo an halaka mu in har gaskiya ne, mu ga wani yan ɓangaren sama ya zubo kama za'amta alaina kisafan. Aw ta'tiya billahi wal mala'ikati qabilan, ko kuma ka zo da Allah da mala'iku, ba da na ka zo da Allah da mala'iku suna fuskantar juna,
Kamar yadda suke cewa menene, walau annana nazzalna menene aw nara rabbana, ko bal
ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة وكلمهم الموتى وحشرنا عليهم كل شيء قبلا ما كانوا.
mala'ikata a kafin shi inna na Allah subhanahu laula nuzila alaina almala'ika aw nara rabbana. To me yasa bai sauko mana da mala'iku ba ko mu ga Allah ido da ido? Shi yasa suka ce autaciya billahi wal mala'ikati qabilan, ka zo mana da Allah da mala'iku suna ganin juna ko suna daura da juna ana banga banga kafin mu yi imani. Kai yanzu an zo maka kana dan wa'azi, aka kawo maka wa'annan abubuwa din, ya da kai wani sai ka ji ranka ya ɓaci ka hau faɗa. Shine Allah yake wasbir ala ma yaqulu, duk wannan abin da suke faɗa ka yi haƙuri. Kaga sun faɗi wannan, sai suka ƙaro aw yakuna laka baitu, sai kuma suka ce ko ka zamo kana da wani gida min zukhrufin na zinari, ba irin gida na laka da muke gani kana fama ba, ka zamo kana da gida na zinari, ko kuma autar qa fis sama'i, ko kuma mu ga ka hau sama. Yanzu kawai mu ga kana tattakawa kana fili-fili a idon mutane, a ga ka hau sama ba tare da wani kwaranga ba. Ka hau sama muna ji muna gani da kana ce Allah na sama, to ka hau sama. In ka hau saman ma, wallan nu'mina bi ruqiyyika, ba za mu yi imani da cewa ka hau saman ba hatta tunazzila alaina kitaban naqra'u, har sai ka sauko mana da wani littafi muna karantawa, ko Allah ma ya rubuta cewa yau na turo Muhammadu ya kaga ya sa sunan wa'ansu daga cikinsu cewa na turo Muhammadu cewa waye ne, manzo ne. In kai haka shine da mu yi imani da kai. To Allah da suka gama jero masa waɗannan abubuwa an ka kaza, Allah ya ce masa kul, ka ce musu subhana rabbi, tsarki ya tabbatar wa Ubangiji na, hal kuntu illa bashara rasula, ni ba kowa ba ne sai dai manzo dan aika. Ainihin mutum ne basharar rasulan, mutum ne da Allah ya turo ni, wa'annan duk ba aiki na ba ne. Sun nemi abubuwa da yawa manzon Allah da suke faɗa masa, to yi Allah ya dunkula a nan duk wayannan abubuwan. Wasbir ala ma yaqulu, kai haƙuri akan abin da za su na faɗa ma, da wanda suka faɗa da wanda ba su faɗa ba, duka kai haƙuri akan haka. Wa hajirhum hajaran jamila, ka kaurace musu kauracewa mai kyau, wanda aka koma da kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi haƙuri akan abubuwan su da yawa da suka farfaɗa, wanda insha Allah ana ta mun ishara lokaci ma yayi din. Allah ya kai mu gobe za mu daura akan wannan aya din da yadda Annabi yayi haƙuri da irin cutarwa da suka yi masa, da kuma yanzu wa hajirhum da ya ce a kaurace musu hajaran jamila, kauracewa mai kyau. Wani irin kauracewa ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu? Abinda muka faɗa daidai Allah shi ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi mana gafara.
Amin.
Allah muna roƙonka da sunayenka tsarkaka, kowa a nan da bukatunsa na alheri Allah ka biya masa. Ya Allah muna da sunanka na aure, ya Allah muna roƙonka da wannan azumi da muka yi, ya Allah akwai masu bukatu a nan da yawa, Allah ka biya musu.
Amin.
Akwai wanda suke neman promotion a gurin aiki, ya Allah ka ba su promotion.
Amin.
Akwai wanda suke neman sana'a, Allah ka ba su sana'a mai albarka.
Amin.
Ya Allah akwai kuma wanda ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya.
Amin.
Ya Allah akwai wanda aka musu aiki din, Allah ka ba su lafiya.
Amin.
Malamanmu da suka yi tafiya, Allah ka dawo da su lafiya. Na gamawa Allah ya gama shi da alheri, Allah ya sa ya dawo lafiya.
Amin.
Wanda kwana uku to malam ya ce akwai masu salari da ana ta fama ana ta jira, ya Allah ka gaggauta ka sa a ba su salarinsu.
Amin.
Allah ka buɗa musu da yadda suke tsammani da yadda ba su tsammani. Kamar yadda muke roƙo muke kira kuma ga gwamnati, waɗannan bayan Allah suna cikin damuwa, taimaka a ba su salarin nan, domin 'yan local government suna ta kuka, yaya wasu yake rayuwa sai Allah. A azumin nan wasu suna fama, Allah ka kawo musu ɗauki.
Amin.
Allah ka kawo musu ɗauki.
In dai gwamnati ne wannan.
Na muna roƙon Allah ka tilasta federal government da ba Su kuɗinsu.
Amin.
Allah ka tilasta su su ba su kuɗinsu domin su samu a yi salari. In ma ba a ba su bai, Allah ka buɗa wa gwamnatin kuɗin da za ta ba su.
Amin.
Ya Allah, ka buɗa wa gwamnatin kuɗin da za ta ba su kafin ta zo.
Amin.
Ba abin da ya gagare ka, ya Allah. Allah ka tilasta federal government ta ba su kuɗaɗensu domin a biya azumi. Yau na 18, azumi na 18. Allah ka buɗa mana, Allah ka kawo mana sauƙi, Allah ka kawo mana sauƙi. Masu neman aiki, Allah ka ba su. Ya Allah.
Malam, an yi aiki.
Na da lafiya da sauƙi ko? To Allah ya kara masa lafiya, Allah ya kara masa lafiya. Ya Allah, ba mu wanda da mu roƙa sai kai. Allah ka buɗa mana ta yadda muke tsammani da yadda ba mu tsammani. Iyayenmu da suka rasu, Allah ka musu gafara. Wanda suke nan kuma, Allah subhanahu wa ta'ala ya ka ƙara musu lafiya da imani. Akwai masu neman admission ci gaba da karatu, ya Allah ka taimaka musu su samu, ya sa ya zama alheri gare su.
Amin.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Masu neman aure ko.